Ok, so jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan bidiyon. So a wannan bidiyon zan nuna maka wato ma'ana yanda zaka bi da Termux ɗinka, wato ka tura ma abokinka ko text anonymous ko ka tura text anonymous dai wanda ya kasance, ok, so wanda ya kasance text ne wanda zaka tura mai ya rasa gane ta kanshi, so zai rikice ne gaba ɗaya ya tunanin cewa ko wasu suke son su wato ma'ana su wani abu da nashi wanda zaka ga ya rikice ko akan wasu abubuwa. So a yau za mu yi jawabi akan yadda za ka yi wato ma'ana ka iya hakan a cikin Termux ɗinka, wato ma'ana a wayarka ta Android kenan, a darasinmu na cikin Termux. So a da farko zan nuna farko yadda za ka bi wato ma'ana a cikin ma Termux ɗinka, so ka je ka ɗauko wato application na hacking daga can internet, sannan kuma da yadda za ka sauke shi a cikin Termux ɗinka. To yanzu kamar ga Termux ɗinmu nan na shigo kamar haka. Ok, kun ga kamar haka yanzu gashi nan dai Termux ta buɗe kamar haka. Ok, so da na ce idan na tashi, kun ga zan rubuta pkg install update, pkg update, ok, update. Ok, so bari mu gani, update, pkg update Termux, update, update, update Termux. Ok, so in ka ga dama za ka iya yin ta haka, update and upgrade it, ya ka sa upgrade it. Mu gani, upgraded, upgrade. Ok, so he ka danna wato ma'ana haka, so za ta taimaka direct wato gurin da za ta wurin za ta yi wato ma'ana za ta yi updating, sannan za ta yi upgrading din Termux ɗinka a ciki. So da farko za ka fara yin haka ne a cikin Termux ɗinka, saboda na faɗa muku dama da ka buɗe Termux, so ana buƙatar ka sake upgrading ɗinta ta yanda za ka komi ba zai baka matsala ko wata wahala ba wurin da za ka bi ka yi amfani da shi. So ok, kun gani dai ga yanan tana abin nan ɗinmu a kai. So nan sai mu danna yes. So ga yanan tana mana updating, sannan tana kuma upgrading, duka direct ta tafi. So in dai kana son Termux ɗinka ta riƙa amfani, so dole yana da kyau a ce ka riƙa yin wannan abin naka, saboda kada wata wani lokacin so kaga tana dan baka matsala ko tana wani dan shaking ɗinka, so za ka ga wani gurin ta ƙi ta buɗe maka, to ka gaza gane dalilin da ya sa hakan. Ok, so wannan dalilin shine ke sa hakan, wanda za ka ga tana kana ta yi, kana ta yi, tana ta ƙin yi. So da dalilin nan da ya sa kuka ga ina yawan update din kenan, saboda ban san ya kasance ko mu shiga wani guri ko wani program ɗin ka tun tsaya suna ta bamu matsaltsalu a kai, wanda za ku ga abin ya zo ya ƙi ma, ko mu so mu wato ma'ana sa wani tools ɗin ya zo ya dinga bamu matsala ya ƙi. Ok, so kun diga ga yanzu tana upgrading, tana kuma updating, so za ta yi direct ne update and upgrading. So da ka tashi za ka rubuta pkg upgrade, update and upgrade it. So sai ka riƙa amfani da wannan. Ok, so ba ita ba. Ok, a sha. Ok, so kun ga diga yanzu ta gama mu, za mu riƙa amfani da wato ma'ana. Ok, so kun ga wannan na ce za ku riƙa amfani da ita, kun ganta ga ta nan gurin. Ok, to ita, so yanzu da farko sai na ce muku dama ka riƙa installing din wannan pkg upgrade, pkg upgrade, pkg upgrade. Ok, so za ka rubuta pkg, wato ma'ana inda na ce a ciki za ka rubuta, za ka yi amfani da wannan pkg wanda na faɗa a can baya, wato ma'ana na faɗi in ba ku manta ba na jawabi akan cewa wanda za ka yi abin ɗin ma abin nan za ka yi installing ɗin wato wasu command command da na ba da, ko kuma in ce drivers na, ko kuma drivers na hacking tools na Termux ɗin nan. Ok, so wanda na ce maka ka rirriƙe su ko kuma ka yi abin ɗinsu a kai. So wanda na ce maka install git clone, menene su, menene git clone. So yanzu aikin mu kusu wato Python su menene. To yanzu aikin mu ya juyo akan wato ma'ana git. So za ka yi pkg install git haka. Ok, so kun ga kamar haka, sai kai wato ma'ana ka danna, zai ta running haka. So kun gani ga nan kamar ga nan ina da ita ni, sai dai in zan ta direct updating ɗinta. So idan ba kana da ita ko kai abin ɗinta, ka riƙa upgrading ɗinta, ka riƙa updating ɗinta. So shine kawai. Yanzu kun ga kamar haka. So idan na tashi yanzu Ku riƙa yin amfani da wato ma'ana wannan tools ɗin da zan baku yanzu a ciki, wanda zaka bi ka shiga, wato ma'ana ka ɗauko abin nan ɗinka a ciki. So kun ga yanzu za mu shiga Chrome browser ta kamar haka. Ok, so bayan mun shiga Chrome browser, za ta buɗe mana wato ma'ana haka. So bayan ta buɗe maka, za ka shiga wato ma'ana a cikin nan, za ka abin nan ɗinka, za ka rubuta GitHub. Ok, so GitHub. Ok, so kun ga GitHub, sai ka rubuta wato ma'ana T-bomb. Ok, so kun ga gacin ya bayyana a nan yanzu haka. So da ka tashi za mu shiga haka. So da mun shiga kamar haka, za mu shiga cikin nan haka, wato na farkon nan akai. So da mun shiga, kun ga zai buɗe mana kamar haka. Bayan ya buɗe mana hakan, so kuna kallo. Ok, so zai mana searching kamar haka. Bayan ya gama budewa a ciki, so zan danna haka. Ku lura da inda na danna saman nan na danna. So zana danna hakan. So kun ga ga dai can wurin searching na danna. Zan zo wurin copy nan gwaran, za ka yi copy din wato link ɗin nan kamar haka. Da ne copy din shi haka. Ok, so kun gani ga yanzu ne copy din shi. So za mu je, wato zan koma cikin Termux ɗita. So bayan ta koma, na koma Termux ɗina, zan rubuta wato ma'ana git clone. Ok, git clone. Ok, so da fara kan mu taima nan direct akan git clone ɗin. So mu gano inda nake tukun, ina ls. So kun ga inda nake a ciki. So wace folder? Kamar da na faɗa muku cewa zaka yi choosing din folder da zaka sa kanka a ciki. So wadda zaka so tana kana son ta ɓoye maka application ɗinka a ciki, ko kana so ta aje maka su. So shine hanyar da zaka bi a ciki. So a bari yanzu mu yi amfani da wannan wato ma'ana Wema ɗin can mu gani. Ok, so bari mu gani cd not ya mu gani Wema Wiman. Ok, so ko kuma mu yi amfani da pentest ɗin can. Ok, so pentest, pentest. Ok, Allah ya sa ban da kaya ciki. Ok, so yauwa, so kun ga gashi nan. Bari in shiga yanzu mu gani cikin. Bari mu sa all network, bari mu yi amfani da folder all network. So bari mu gani, ko kuma all cd all. Ok, ls. So yanzu kun ga nan mun shigo cikin folder mu wadda zan yi wato ma'ana zan aje abin ita a ciki. So yanzu da na tashi zan rubuta git clone. Ok, git clone, git clone. Ok, git clone. Ok, so kun ga kamar haka, sai in yi wato ma'ana pasting din abu nan da na ɗauko yanzu kamar haka. Kun ga gashi nan na yi pasting din shi haka. So sai in danna running haka. So kun ga nan ya tafi cloning. Ok, so in kun lura za ku gane yana ta cloning akai, yana ta set abun nan din akai. To yanzu yana sassauke mun ne akan haka, akan abun din. So kun ga nan ya gama sauke mun. So inda zan danna ls yanzu, bari ku gani cikin folder da nake, ls. So kun ga nan T-bomb ya shigo a ciki. So za mu shige shi haka, cd.tbomb. Ok, ku riƙa lura da wani abu da na ce, idan babban baki ne ku riƙa amfani da babban baki, saboda akwai gurin da dama za ta kama dole idan ka sa abun din baki ba zai ba. So kun gani na shigo T-bomb. Ok, T-bomb. Ok, so kun ga kamar haka za ta buɗe muku ne kamar haka. Bayan ta buɗe muku kamar haka, za ka nemi wato ma'ana ga nan. Ok, za ka ga nan ƙarshe, wato ma'ana za ka ga nan T-bomb s T-bomb, wato ma'ana sai ku ga nan ga mai sh nan a gaba. So shine wanda za ka yi abin ɗin shi, amma da farko ka nemi permission akai. So akwai permission wanda na ce wanda za ku yi abin haka, wato ma'ana za ku yi amfani da wannan, sai ka sa, ok, mene mas me. Ok, so bari mu gani, za ka yi amfani da wannan, sai ka sa x. So akwai wanda ake sa 777, wanda za ka 7 guda huɗu, sai ka sa abin ɗinka. Akwai kuma wanda za ka sa kawai dai za ka yi hakan. So da kai hakan, sai ka rubuta wato T-bomb ɗin a can. So zai ta yi maka direct, zai yi maka abin ɗinta, zai yi maka permission ɗinta, domin yanzu inda za ka shige ta ba za ta yi ba. Sannan za ta tsaya ne ta yi ta wannan, ba ta je ba ta abin nan ba. Ok, bari mu gani. So bari ka ga, bari mu yi amfani da wannan ɗin mu gani. Ok, so idan kana so duka komi su bashi permission, komi ya kasance yana da permission, bayan kai haka zaka danna wato master, shine sauƙaƙaƙe wanda ba sai ka tsaya ka wata wahala ba, zaka danna haka. Ok, so bari mu gani, ina gana abin nan. Ok, ashe ga can. So na gaya muku dama ko kaɗan mutum ya samu matsala, za ku ga ba za su yi abin nan ɗin shi ba. So kun ga ga yanan haka. Ok, let's ok, so x. Ok, sai mu danna star.
Ok, so bari mu yi abin haka. Ok, so kun ga yanzu na ɗau taking permission akai. So akwai wanda zaka ga yanzu haka inda zaka soke ta, zaka ga ta kawo maka farin rubutu ne kamar haka, sai ka yi permission ɗinta akai. So sannan za ta koma wannan kore. Idan ta koma wannan kore, ok, sannan za ta baka dama. Ok, koriya ma yake ko green green zan ce ko mi ma, gashi nan dai ban gane, ku gane. So ban fahimci abun nan ba. Ok, so bayan ka yi haka ta taking permission a cikin, so zaka zo ne ko ka rubuta tbomb ɗin da su menene a ciki, ko kuma ka ga dama na faɗa maka, idan kana neman sauƙi kawai kai copy direct nan kamar haka. So sai ka danna abin nan, zaka danna wato ma'ana bari mu gani. So zaka danna, yanzu kun ga na yi copy ɗin shi, zaka danna wato dot slash ɗin nan, bari mu gani. So kun ga kamar haka. So sai mu pasting haka, za mu ga. Ok, so pasting. So kun ga na pasting din shi kamar haka, zan danna enter ne kawai. Bayan na danna enter, kun ga inda ya kawo ni. So sun ce min "Press any key to continue." So bari in danna enter mu gani. Ok, so kun ga yanan tana dan sassaita mu wasu abubuwan na wanda ya kasance wanda abu ne. So sun ce "Press any to installation" haka. Ok, so kun ga yanan sun buɗe min haka, za su buɗe min kai ma haka kamar haka. So bayan sun buɗe maka kamar haka, so na tura message za mu yi saƙon wato koko za mu yi amfani da na abin nan. Ok, so bari mu yi amfani da tura saƙon haka. In kun lura za ku ga yanan ba ma dai ɗaya bane ba a ciki. So duk wanda kuka so ku jarraba za ku iya jarraba shi, amma mu yanzu da yake ga wanda za mu jarraba na MSS ne, SMSS, MSM, ok, SMS. Ok, so za mu shiga abin nan haka kamar haka. Ok, so bari mu ga, za mu shiga number one. Ok, sai mu danna kamar haka. So kun ga nan ta buɗe mana haka, za ta buɗe kamar haka. Bayan ta buɗe, za su ce ka sa country number ɗinka. So idan ka tashi zan samu yanzu kun kamar Najeriya 34. Ok, so kun ga sai in yi abin ɗin shi haka. Ok, so za su ce yanzu ka sa number wayar da za ka yi abin nan da ita. So number wayar da za ka yi abin nan da ita, so bari mu yi amfani da wannan mu gani, wannan number wayar. Ok, bari mu ga. So bari mu ga, bari mu ga. Ok, bari mu gani. Ok, so yanda ake gano number ma, bari mu ga. 663, bari mu yi amfani da ta MTN. Ok, kowane layi kake son jarabawa za ka iya jarabawa da shi. Ok, so bari mu sa number wayar mu gani, gashi nan 070. Ok, so za mu sa number wayar kamar haka. Ok, so na ɗan yi run. Ok, so ina ga haka take. Za mu ga. So bari mu yi running haka mu ga. Ok, so nan za su baka wato ma'ana inda aka sa SMS, wato ma'ana to abinda kake so ti si sending akai, wani irin number kake so sai direct sign da za a gaza gane wace irin number ce take turo ko kuma wani abin nan. Amma dai gane sun ce maximum guda 100. Ok, so mu yi abin nan forgetting din wannan, mu sa kowane lambobi ma haka, bari mu sa kawai. Ok, oh, ok, ashe lambobi wani zan sa kawai. Ok, so bari mu da su haka guda huɗu. So za su ce delay, wato wani tsawon lokaci kake so ya ɗauka bai shigo ba. So bari mu sa 2 second. Ok, so bari mu gani nan ma, bari ka ga dama, bari in sa duk wannan abin da na sa kawai, shikenan, mi for abin din shi. Ok, so nan ina danna start, za ta tafi can guraren, za ta tafi direct. Misali bari in danna enter ku gani. So ku riƙa kallo da kyau, za ku ga can tana mun abun nan hakan. So yanzu ba daɗe wannan za ku ga text a cikin wannan number, a cikin wannan layin da na kasa ya kasance a gefe yake. So bari ku gani. Ok, so kun ga gaya nan sun turo min text a ciki, kun gani ga can. Ok, so bari ka gan shi text ɗin da suka turo. So kun gan shi ga nan ya bayyana, kun ga nambobin da na yi ambun nan na sunan. So wannan abun mutum zai tunanin cewa kamar wani abu ake sita mai aishi da shi, wai ko ana mai wani abu a cikin shi. So duk a nan baya wurin wato straight ɗin nan da na faɗa muku nan wanda muka wuto yanzu nan, za ka iya choosing din cewa ya ci gaba da tura, ci gaba da tura, ci gaba da tura, kawai ya ci gaba da tura yanda zai rikita mutum ma kawai message ɗin kamar ba zai yi ƙarshe ba akai. Ok, so kun ga yanda ake yi ana amfani da wato ma'anar Tbomb ta yanda za ka saita abin ɗinka ka tura text and inbox. So in Allah ya da a bidiyon mu na gaba kuma za mu yi jawabi akan, ok, ko da yake dai bari kawai dai ba sai na faɗa ba saboda yana da kyau sai dai kawai a ga na yi bidiyon da zan yi. Sannan kuma dangane da hacking class, ok, shi hacking class na faɗa cewa wanda za mu yi a Telegram nan da kwana wannan kenan muke gani, nan da kwana 3, 3 ko 2 ne ma. Ok, so ina ga nan da kwana 3 ne, yau ɗaya, gobe biyu, jibi uku. Ok, so jibi So kun gama, jibi zai kama kenan za mu shiga. Yau dai za mu buɗe wato ma'ana WhatsApp ɗin namu na abin nan, hacking class na WhatsApp. So anan za mu tattauna akai misalin ƙarfe 10. So sai mu jira ayyuku. Sannan kuma duk wanda ke buƙata zan kai shi direct wani abin nan, za mu kai shi direct wani group ɗin ta yanda za mu yi magana da su duka, mu haɗu wanda suke buƙatar shiga, sannan a shiga da abin da za a sai a yi. Ok, so mun gode, mun gode da kasancewa da wato ma'ana Mobison TV. Ku dai kada ku manta ku danna mu subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Hakan zai sa mu tabbatar cewa lalle kuna tare da mu. Ok, so mun gode.